Assalamu alaikum, barka da zuwa darasin nan ta 36, wato inda za mu yi magana ne akan abin da muke kira mesh fill. Barka da zuwa jami'ar CorelDRAW tare da malamin gida. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu, za mu tarar da cewa akwai tsohuwar aikin da muke yi. Domin mu gane ma duk wani abin da muke yi, za mu iya danna a madannin nan ta F4 domin mu ga me muke yi. Idan muka danna F4, za mu tar da cewa duk abin da ka zana a fuskar na'urar za ta fito. Misali yanzu idan na ce na ajiye wannan a nan gefen, sai na matso kusa, wato ina ganin ita wannan kawai. Idan na danna F4, zai bayyana mana duk wani abin da muke da shi a fuskan na'urar namu. To wannan ita wata basic tip ne, wato wata 'yar ƙaramar sirru ne na CorelDRAW da muka bayyana. Saboda haka gurguje, bari mu goge wa'annan abubuwan domin mu samu sukuni. Bari in right click in ce delete. Bari in zo ne nan ma in ce right click, sai in ce delete, in goge. To yanzu haka bari in ajiye wannan, bari in goge wannan, delete, zo ne nan in goge. To idan na danna F4, zai matso mana da komai, mu ga abu biyu da muke da su a fuskar na'urar tamu. To yanzu idan muka zaɓi wannan tsiffar, muka gangaro a nan, kamar kullum duk inda ka ga wannan ƙaramar kifiyar a ƙasan ita icon ɗinka, wato akwai abubuwa sama da ɗaya kenan. Idan muka danna a nan, za mu tadda cewa muna da mesh fill. Idan mun danna, za mu tadda wato gidan dara a nan. To abin da ya sa muka ga biyu a nan, biyu a nan, a ma'ana saboda akwai a rubuce a nan wajen ne. Idan muka danna, wato ya zama uku, za mu tadda cewa ya kasafta mana kashi uku. To yanzu bari in koma nan, ina son canza tsiffar nan, wato launin tsiffar ta zawo fara domin mu ga abin da nake yi da kyau. Idan na zo ni nan, ta koma fara. Idan na koma mesh fill, za mu tarar da cewa akwai wa'annan a gidan dara. To ya danganci yawan da kake sakawa. Yanzu kamar da muke gani, akwai huɗu a nan, akwai biyu a nan. Idan na danna nan na ƙara, wato mun samu uku a row da column ɗinmu. To za ta ba mu izinin mu zuba launuka a yadda muke so a cikin wayannan gidan dara, wato zai ba mu kamar tsiffar Kampala. Amma bari gwada mana domin mu ga abin da za mu samu. Da zarar muka zo nan wajen, idan muka ɗau wannan launin muka zuba a cikin wannan kwalin saman nan, za mu da cewa ya zuba nan, amma ya ɗan shafi wannan, ya ɗan baza shi kamar hazo-hazo. Idan kuwa na zo ne nan na ɗauki a ruwan ɗorawa, na zo ne na zuba a nan, zai baza shi ma haka. Sannan ko idan na zo ne nan na saka a nan, za mu ga ya ɗan, wato dai zai ta garwaya wannan launin a bisa ita wannan gidan daren da muke iya gani. Idan na zo ne nan misali na sake cewa gashi, sannan zan iya zuwa ka ɗauko fari ka sake sakawa a duk inda kake so da zai ɗan ga yadda zai babbaza su. Sannan bugu da ƙari, za ka iya zuwa nan ka riƙe nan ka ɗan garwaya ta ta nan, a nan ma haka, sai kai haka. To za ka iya zuba iya yawan launin da kake so. Misali yanzu zan iya zuwa nan zuba koriya, zan iya zuwa nan in ƙara in ce ina so nan fari. Bari in zo nan in sake cewa ina son ruwan ɗaurawa. To idan dai ka kammala, idan ka zo ka fita, za ka tarar da abin da dai ka dama, wato a launin. Saboda haka ita interactive fill ba wata doguwar darasi za mu yi a kai ba, amma dai don mu nuna mana yadda za mu iya ƙara launuka a kai. Ina fatan mun ɗan fahimci wani abu, sannan kuma za mu iya sakawa a aikinmu ta CorelDRAW. Saboda haka ka gwada ka gani. Idan akwai tambayoyi, sai mun haɗu a da sashin tambayoyi da sauransu, inda za mu iya ansa wasu tambayoyin. Amma a bisa dai wannan darasin da muka yi magana a kai, ba ta daidai da wata matsala. Na gode, sai mun haɗu a darasi na 37. Na gode.